Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa an cimma wasu yarjejeniyoyi tsakanin 'yan kwadago da gwamnatin Najeriya. A gefe guda kuwa, kotu ta baiwa Atiku damar samun takardun karatun Tinubu. Har waye za ku cewa kamfanin BUA ya rage farashin buhun siminti zuwa naira 3,500 a Najeriya. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, gwamnatin Amurka ta tsallake rijiya da baya na yiwuwar durƙushewar ayyukanta. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni da za ku ji cewa a muka leƙa filin dambe gargajiya a fannin wasanni kuwa, autan na Aisha ya buge Rabe shagon Ebola a damben mararraba. To kanin labaran na muke ne, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. A ranar Lahadi ne gwamnatin Najeriya ta yi wani zama na musamman da shugabannin ƙungiyar kwadago na ƙasa NLC da TUC kan matakan da za a ɗauka na magance takaddamar da ta biyo bayan cire tallafin man fetur da ake ta takaddama a kai. Su dai 'yan kwadagon sun shirya tafiya yajin aikin sai baba ta gani a wannan makon, yayin da ake tsaka da bikin cikar ƙasar na shekara 63 da samun 'yancin kai. Sai dai yayin wani zama da shugaban ma'aikatar fadar shugaban Najeriya Femi Gbajabiamila ya jagoranta tare da shugabannin kwadagon, an tattauna muhimman batutuwa da lalubo mafita. Batutuwan da aka tattauna sun hada da amincewa da ƙarin albashin wucin gadi na naira 25,000 ga ma'aikata da kuma gaggauta samar da motoci masu amfani da gas don sauƙaƙa matsalolin sufuri da cire tallafin man ya haifar. Wani alkawarin kuma da gwamnatin ta yi shine na samar da kuɗaɗe ga ƙananan masana'antu da kuma cire harajin VAT daga iskar gas na tsawon watanni 6 da rabawa gidaje miliyan 15 tallafin naira 75,000 a wata 3, ma'ana naira 25,000 a kowane wata. Yayin taron na shugabannin kwadagon da kuma ɓangaren gwamnatin dai, an amince akan cewa ba za a iya aiwatar da dukkan waɗannan manufofi ba a yayin da kwadagon ke yajin aikin, don haka har sai sun yi janye yajin aikin da suke so su tafi. Kazalika shugabannin kwadagon sun buƙaci a sake duba ƙarin da aka yi na naira 25,000, don haka wakilan gwamnati a zaman sun ce za su sake mika shugaba Tinubu buƙatar don yayi nazari a kanta. Gwamnatin tarayya za ta fara biyan naira 70,000 ga gidaje miliyan 15 a kan naira 25,000 duk wata na tsawon watanni 3 daga Oktoba zuwa watan Disamba 2023. An cimma matsaya kan cewa za a kafa wani kwamiti da zai tabbatar da aiwatar da yarjejeniyoyin da aka cimma. Kana ƙungiyoyin na NLC da TUC za su yi nazari akan tayin da gwamnatin tarayya ta yi da manufar fasa tafiya yajin aikin. Sauran waɗanda suka wakilci gwamnatin Najeriya a zaman sun haɗa da ministan kuɗi kuma ministan tattalin arziki Wale Edun, ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris, ministan kwadago Simon Lalong, ƙaramin ministan kwadago Nkiruka Onyejocha, ministan kasafin kuɗi da tsara tallafin arziki Abubakar Atiku Bagudu, akwai ministan agaji da yaƙi da fatara Betta Edu, sai ministan ciniki da masana'antu da zuba jari Doris Uzoka Anite. Shugaban ma'aikatar na tarayya Dr. Folashade Yemi Esan da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro wato Malam Nuhu Ribadu. A yau Litinin ce ƙungiyar kwadago ta Nigeria NLC za ta yanke shawara kan shirinta na fara yajin aikin sai abin da hali ya yi kan batun cire tallafin man fetur. Ƙungiyar NLC wadda ke shirin shiga yajin aikin domin neman ƙarin albashin ma'aikata da sauran matakan rage raɗaɗin cire tallafin dai, ta ce za ta yi zama da sauran rassanta ne bayan taron gaggawa da ta yi da gwamnatin tarayya a ranar Lahadi. Gwamnatin da ta kira zaman ne da nufin ganin ƙungiyar kwadagon ta jingine shirinta na fara yajin aiki daga ranar Talata. Bayan zaman ne shugaban NLC Joe Ajaero ya ce duk da cewa an yi zaman da gwamnatin Wato da gwamnati, ƙungiyar ba za ta yanke hukunci kan makomar yajin aikin da ta shirya shiga ba ita kaɗai, don haka sai ta tattauna da sauran ƙungiyoyin da ke ƙarƙashinta. Wata kotu a Amurka ta umarci jami'ar jihar Chicago da ta baiwa Atiku Abubakar damar ganin takardun karatun shugaban Najeriya Bola Tinubu. Alƙaliyar kotun Nancy Maldonado ta yi watsi da buƙatar Tinubu na ƙin amincewa Atiku ya ga takardun, inda ta ba da wa'adin kwanaki 2 ga jami'ar da miƙawa Atiku takardun. Ta kuma amince da hukuncin da alƙalin wata kotun majistare a Amurka Jeffrey Gilbert ya yanke a ranar 20 ga watan Satumba, wanda ya umarci jami'ar ta Chicago da ta saki takardun karatun Tinubu kamar yadda Atiku ya buƙata, inda ta jaddada cewa Atiku yana da damar samun takardun. A cewar alƙaliyar, dole ne jami'ar ta kammala duk wani abu da ya kamata don sake takardun nan da ranar Talata. Idan za a iya tuna dai, ɗan takarar shugaban ƙasa a babbar jam'iyyar adawa ta PDP Atiku Abubakar ya garzaya wata kotu a Amurka domin ta tilastawa jami'ar Chicago ta saki takardun karatun Tinubu, domin hakan zai ba shi damar kalubalantar zaɓen shugaban ƙasar na ranar 25 ga watan Fabrairu. Ɗan takarar na PDP ya buƙaci samun takardun ne don amfani da su a kotun Najeriya wajen tabbatar da hujjarsa cewa takardun Tinubu na jabu ne. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya kara jaddada ƙudurin gwamnatinsa na kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya. Tinubu ya faɗi haka ne a cikin jawabin da ya yi wa al'ummar ƙasar na ranar murnar cikar Najeriya shekaru 63 da samun 'yancin kai. Ya ce za su kare rayukan 'yan ƙasa ne ta hanyar tabbatar da jami'an tsaro sun yi aiki tare da kuma tabbatar da wato tattara bayanan sirri. Shugaban na Najeriya kuma ce an ɗora wa hafsoshin tsaron nauyin ƙarfafa jami'an su gwiwa wajen aiki tare. Ya yi jinjina tare da yaba wa jami'an tsaro kan yadda suke ba da tsaro, domin a cewar shugaba Tinubu da yawa sun sadaukar da rayukansu don kare Najeriya. Ya ce a ranar ta murnar samun 'yancin kai ana tuna da su da kuma iyalansu. Tinubu ya ce za a wadata sojoji da kayan aiki da ake buƙata domin su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya mika saƙon na murnar cika wato bikin cika samun 'yancin kai ga shugaba Bola Tinubu da kuma al'ummar Najeriya. Wata sanarwa da mai magana da yahun tsohon shugaban Malam Garba Shehu ya fitar ta ce Buhari na taya 'yan Najeriya murna da cika shekaru 63 da samun 'yancin kai. Buhari ya ce tsawon shekaru 63 Najeriya na ci gaba da zaburar da sauran ƙasashen nahiyar Afirka ta hanyar kirkire-kirkire da kuma ɗorewar mulkin demokradiyya. Ya ce yana da ƙwarin gwiwa cewa demokradiyya a matsayin tsarin gwamnati za ta ci gaba da samun ƙarfi a Najeriya. To a wani ɓangare na bikin Najeriya cika shekaru 63 da samun 'yancin kai, tashar Unity FM da TV a jiya Lahadi ta gudanar da gagarumin biki domin murnar zagayowar wannan rana. Ɗaruruwan mutane ne da suka ƙunshi maza da mata, yara da manya suka tumbatsa a harabar tashar Unity FM da TV da ke kan tudun Zinariya a nan cikin garin Jos domin nishaɗantuwa da kuma sada zumunci tsakanin 'yan uwa da abokai da aka daɗe ba a haɗu ba. A yayin taron da ya haɗa fuskokin ɗimbin jama'a, Kirista da Musulmi, wasu daga cikin waɗanda suka samu halatta sun bayyana mana jin daɗinsu, inda suke cewa tashar Unity ta ɗebe musu kewar halin matsi da ake ciki.
Fauziya Muhammad, na zo irin murna ɗin nan ne dai haka da independent. Gaskiya na ji daɗi mara masantuwa sosai. Abin da zan gaya musu shine Allah ya kara maimaita mana rana kamar ta yau.
Tun da farko a cikin jawabin shi, daraktan shirye-shiryen tashar Unity FM da TV kuma jigon gudanar da taron bikin cika shekaru 63 da samun 'yancin, Nazifa Abdullahi ya bayyana cewa shirin ya kasance wani ɓangare daga cikin abubuwan da tashar Unity FM da TV ke gabatarwa lokaci-lokaci, yana mai cewa matasa kan yi amfani da damar wajen nishadantuwa baya ga ilmantuwa da wasu darussa da ake koyarwa.
Mun gode ma Allah subhanahu wataala. Gaskiya abin da ya ja hankalinmu muka ƙirƙiri a irin wannan taro, a musamman ganin yadda yau ake murna cikin a Najeriya shekara 63. In ka lura a shekarun baya za ka ga yara matasa sukan tafi guraren da ba su dace ba, ko baka ga suna amfani da mashina, suna gudu, suna abubuwa marasa kyau.
Wanda ka gani sai ka yi a sha. To wannan karan sai muka ga to me ya kamata ne, kamata ya mu killace su a irin wannan guri, mu kawo musu duk wanda suke tunanin sa su gani, musamman masu wasan barkwanci, masu rawa da sauransu.
Nazifa Abdullahi ya kara da jan hankalin al'umma da su riƙa bayar da gudunmuwarsu ta hanyoyi daban-daban domin ci gaban al'umma baki ɗaya.
Kawo su wannan tasha don su riƙe da yaranmu, kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kana gani dai ga yanda yara suka cika a wannan guri, kuma alhamdulillah ba wanda suka zo wanda muka kawo domin nishaɗantarwa su nishaɗantar, kuma kowa ya ji daɗi alhamdulillah. Muna fata a masu da shuni da kuma al'umma su ringa ba da gudunmuwarsu a iya abin da suke da shi da kuma irin ayyukan da suke yi, su ba da gudunmuwarsu. Kamar yadda kuke gani da ji, tashar Unity FM TV ta ƙirƙiri wannan shirin ne domin tana ganin za ta iya ba da gudunmuwanta domin killace a al'ummarta da kuma matasanta guri guda don kada a je a samu tarnaƙi a wani guri.
Sunana Aisha Isiyaka. Na zo ne saboda murnar Independent. Mun zo kuma Najeriya ta samu 'yancin kanta yau ne, shi yasa mun zo murna. Gaskiya na ji daɗi ko irin wasan da ake yi nan, gaskiya ya bani farin ciki, na ji daɗi sosai. MTN FM sai ina musu godiya, Allah ya kara musu ɗaukaka. Kuma Allah ya sa taron da suka haɗa nan, Allah ya buɗe musu hanyar samuwa. Allah ya musu albarka. Gaskiya ina murna, ina farin ciki da taron da suka haɗa nan.
Abdulmalik Jibrin, mun zo ne kawai saboda mu taya murna Najeriya, ƙasar mu, mu kishinta saboda yancin kanta da mu samu na ranar zagayowanta na samun yancin kanmu. Shi yasa kawai mu zo saboda mu dan nuna mu ma farin cikin mu a wajen. An dan yi wasanni haka, an dan yi an yi murna kuma an yi farin ciki, an dan yi rawa, kuma mun samu wani hotunan da muka samu mu ajiye na tarihi.
Assalamu alaikum, suna na Armayo Ibrahim ne na murna cikon shekara na Najeriya na 63. A gaskiya na yi farin ciki mara adadi sabila da na ji daɗi da na zo na samu yanda ake wasan nan, wasan kuma ta burge ni. So muna ma wannan tasha fatan alheri kuma muna farin ciki sosai, mun gode.
Wakilin tashar Unity FM da TV Haruna Umar ya rawaito cewa daga cikin ababen da suka fi jan hankali a gurin taron akwai gabatar da gasa, raye-raye da kacici-kacici baya ga ilmantar da mahalarta taron da aka yi. Kamfanin sarrafa siminti na BUA a Najeriya ya rage farashin buhun siminti daga ₦5,000 zuwa ₦3,500. A baya dai kamfanin na baiwa dillalan buhun siminti ne akan ₦4,650, inda ake sayar da shi a kasuwa kan ₦5,000. Ta cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar a ranar Lahadi ya ce sabon farashin zai fara aiki ne daga yau Litinin. Kamfanin ya ce ya ɗauki matakin rage farashin ne a sakamakon sauƙi da ya samu wajen sayan kayayyakin da ake sarrafa siminti da kuma kammala wasu manyan ayyukan kamfanin da ke haifar da tsadar siminti. Kamfanin na BUA ya yi fatan wannan ragin zai zame wa 'yan Najeriya hanyar samun sauƙi da kuma mallakar muhalli ba tare da wata matsala ba. To daga rahoton kamfanin BUA sai kuma mu je ga labaran ƙetare. Gwamnatin Amurka ta tsallake rijiya da baya da durƙushewar ayyukanta bayan majalisun ƙasar sun amince da ƙudurin fitar da kuɗaɗen gudanar da ayyukan gwamnati a wani goyon bayan jam'iyyu da ba kasafai ake samu ba a majalisar. Ƙudurin dai ya janyo ƙiƙiƙaƙa kafin amincewa da shi, wanda kuma zai baiwa gwamnati damar riƙe kanta na kwanaki 45 masu zuwa, amma sun cire batun taimakawa Ukraine. Mutane dai sun yi mamaki saboda babu wanda ya taɓa tunanin za a iya cimma yarjejeniya kuma kowane ɓangare ya nuna sassauci. Shugaba Biden ya yi maraba da yarjejeniyar inda ya ce hakan zai kawar da rigingimu marasa amfani, sai dai bai ji daɗin ƙin amincewa da taimakawa Ukraine ba. Ya yi kira ga kakakin majalisa daga jam'iyyar Republican Kevin McCarthy ya tabbatar an warware wannan matsala nan ba da jimawa ba. To a fagen wasanni kuwa, Rabe Shagon Ebola ya yi rashin nasara a hannun Autan na Aisha a damben safe a Maraban Nyanya a jihar Nasarawan Najeriya.
Tun farko dai Wazirin Labaran Ɗan Gwamba ya gwangwaje Rabe da kiɗan Ebola, sannan ya washe Autan na Aisha wurin maɗa. Dama 'yan wasan biyu sun ɗaure hannunsu sai suka faɗa fili. Nan da nan Anas alƙalin wasa ya ɗaga hannunsu cewa sun wasa na gaba. Su ne wasa na gaba. Suna taka dambe a turmin farko, Rabe ɗan damben kudu ya dinga kai kora ga Autan na Aisha, wanda ya dinga fita daga filin wasa. A turmi na biyu ne Rabe ya samu rauni a hannunsa na hagu da yake kai bugu da shi. Nan da nan aka kai masa taimakon agaji har hannunsa ya koma yadda yake. 'Yan kallo sun ɗauka za a raba wasan, sai Rabe Bahagon Ebola ya ce zai iya ci gaba da damben. Nan take Idris Bambarewa ya kore fili domin ci gaba da damben. 'Yan wasan sun samu kuɗi daga wajen magoya baya. Daga nan aka shiga turmi na uku, inda a nan ne Autan na Aisha ya fita daga fili, shi kuwa Rabe ya bi shi. Daga nan sai ga shagon Ebola a ƙasa. Da farko kudawan sun ce ba kisa ba za a zagaya da Autan na Aisha ba, amma daga baya komai ya lafa, aka zagaya da ɗan damben Guramaɗa. Sauran sakamakon wasan da aka buga su ne na Garkuwan Kurma da Garkuwan Dunan Batta Jimoba, waɗanda suka yi turmi biyu masu kyau. Wani canjaras da aka buga shine tsakanin Ɗan Butsalle da Bahagon Aliyaro, Dogon Inda da shagon Bahagon Ɗan Fandam da na Autan Autan da Ɗan Idon Guramaɗe. Shi kuwa shagon Basiru ya bige shagon Bahagon Balangada da wani babban damben da aka yi ba kisa tsakanin Aliyu da Arewa shagon Aisha. To duka-duka da wannan rahoto na wasan dambe muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu salama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. A madadin ɗaukakin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyan suka sauran da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.